الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا الخميس 20 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 19 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 165 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Sunan Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi a Samarkandi. Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, littafin da ke saita zaman malamai da kuma ɗaliban ilimi da fayyace masu nagartattun hanyoyi na neman ilimi da kuma karantar da ilimin, sannan da nuna ma al'umma daraja da martaban da ilimi yake ɗauke da shi, da albarka da falala da Allah maɗaukin sarki ya ma malamai da kuma ɗalibansu. Babu wata harka wacce take da tarin martabobi irin wannan in ba harkan ilimi, malanta, ɗalabta, da'awa, kira zuwa ga Allah ba. Da kuma a lokaci guda harka ce mai cike da haɗari, harka ce mai cike da matsaloli da in mutum bai taka tsantsan ba to zai kai kanshi ya baro shi da kanshi. Shi yasa a cikin wannan babi na 31 daga cikin jerin giyan babubukan wannan littafi na Sunan Darimi, malam yake bayani akan babul balagi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babin da ke bayani akan isar da saƙo a madadin annabi. Ma'ana duk abin da za ka isar na addini, yi a madadin annabi, kar ya zama a madadinka ko a madadin waninka, tunaninka ko abin da ranka ke so ko abin da ke damunka a rai. In ka sake kai wannan da sunan addinin Allah ka mutu a haka, to wuta. Ita wannan harkar ba a shigar da kowa, ba a shigar da komi. Damuwarka je ka kulla ɗaki ya kashe ka, amma ita wannan harkan ta Allah ce. Kana kunnu ko ka kutso da wani abu na damuwan zuciyarka da ƙuncin ranka da bala'in da kuke ciki, ka makale da sunan addini, ka makale da sunan ilimi ko karantarwa, bari in fanshi in baje fushina a ƙarƙashin wannan, to wushi ƙaruwa zai maka, domin ƙarshe Allah ba zai ba da nasara ba, kuma wutar Allah ita ce makoman mai wannan aikin. Shi sa duk wata kalma ƙwaya ɗaya get da mutum zai furta ta, to fa ya san a madadin wa yake yin ta. A ni an bani haushi ne, a ni an fusata ni ne, ni ba a bani abin a ka san me kake yi kawai. An gane wannan kenan. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza hatadaytum. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan?
Sannan wata alimi sunan, duk abin da za ka karantar ko abin da za ka karanto, to ya zama sunnar annabi ce. Mun gani? Kar ka sake ka tasa al'umman musulmi ka gaya masu wani abin da ba sunnar annabi ba. An gane? Misali, yau in ka je makarantun 'yan Shi'a, ba sa karantar da sunnar annabi, suna karantar da ra'ayoyin wasu tsoffin Yahudawa ne, su Abdullahi ɗan Saba, da rikice-rikice da fitintunin ƙasan Iran. Wannan su ake lodawa a cikin zuciyar ƙidahumin da ya halarci irin wannan majalisi arrafidi. Haka da za ka je makarantun sufaye, ba abin da za su karantar da kai sai ra'ayoyi na wasu tsoffin maguzawa. Haka za a buɗe zuciyarka, a shaƙe ta, a danƙare ta da wasu karamomi na bogi. Haka da za ka yunƙura ka je makarantun 'yan son rai, haka za su buɗe zuciyarka su kinsa maka ra'ayoyi da tunani na banza. A waye gari akan haka za a gina addininka da kuma rayuwarka, sunnar annabin kuma an aje ta gefe. Yau yadda za ka fahimci duk wani ɗan son rai, in ya miƙe zai magana, ka ce ya annabi ya yi, zai ce ma gashi. To a zamanin annabin da sahabbai wayya suka yi yadda suka yi? Gaya min. Mun gano wannan da kyau ku? In ba haka ba ko za ka ƙare rayuwanka ne, madadin ya zama kana bin annabi sai ya zama kana bin ustazai ko kana bin malamai. Kana mutuwa da wannan bajan a lahira, ka tabbatar wuta za ka, saboda Allah maɗaukin sarki bai aiko wani ka bi shi ba. Shi yasa mala ya ce ka isar da saƙo ne a madadin annabi, sai kuma in ka tashi karantarwa ka karantar da sunnar annabi, in ka tashi koyo kai ma ka koyi sunnar annabi. Amma ina gaya ma kun ga yau kashi 90 da ɗoriya na al'umma to sun fi son a gaya masa son rai da son zuciya. Kuma wannan halin da jama'a suke ciki a ciki yau, wallahi shi ke ƙara gazgata mana gaskiyan annabtan annabi, domin yana cewa duniya in ta zo ƙarshe, irin wannan halin da za ka samu jama'a a ciki, wallahi haka za ka same su suna bi sau da ƙafa, ba wanda yake sauka daga abin da annabi ya faɗa. Har ya siffanta tafiyan za ta zama safiya ne irin na ahalul kitabi. Ya ce tako bayan tako haka za ga mutane suna bin ɗabi'a, suna bin yanayi na ahalul kitabi. An gane? Kuma su aka sani da irin wannan abu. Yasa wannan babin ba yana magana akan kowa ba ne. Ce to ya annabi ya ce a isar da saƙo a madadin shi, ka cancanta ka yi? Eh, a ce a karantar da sunna, kai ka cancanta ka karantar da sunnan, kai ma tukuna ahalus sunna ne ko na tare da ahalus sunna ne? Mun gane? Akwai ahalus sunna, akwai na tare da ahalus sunna. Kenan yana tare kawai da ahalus sunna ne, amma ba ahalus sunna ba ne, bai ma san me ake ce ma sunna ba. Irin su ne annabi ya ce qaumun min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Yace nan gaba za ka zo ka tarar da wasu mutane kamar mu, suna magana irin tamu, amma ba mu da alaƙan komi da su.
Irin waɗannan mutane su haɗari ne ga kansu kuma haɗari ne ga al'umma baki ɗaya. Duk wanda ya bari suka yaudare shi ko zai sha mamaki tun kafin ya bar duniyan nan, zai yi nadama ta banza da ba za ta amfane shi ba. Sannan sanda ya mistake har mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran shi ya yarda ya mutu, to ranan ya shiga bala'in da ba za ta ƙare mashi ba. Shi yasa idan har kana tafi a bisa irin wannan tsari na 'yan san rai da suke ɗora mutane a bisa saƙonsu da kuma sunnarsu ba ta annabi ba, to ina baka shawara, idan mala'ikan ɗaukar rai ya zo ka ce baka shirya ba, ya tafi ya baka wuri. In ko ka yarda har ya ƙwaci ran nan ya tafi da shi wajen Allah, wallahi za ka sha mamaki, don za ka gane barna gabas take, za ka gane abin da kake riyawa a ranka saɓanin abin da ke cikin alkitabu wa sunna, kana yaudaran kanka ne, kana ma kanka ƙarya. Ranar za ka rena kanka. Abin da ake gaya maka kai kunnun uwar shegu da shi, wallahi ranar za ka fahimci gaskiya. Daga ran da ya zama ƙur'aninka da hadisinka a san ranka yake, a san zuciyarka suke, ranan za ka gane ashe ka yaudaru ko an yaudare ka, wanda wannan ba amfanin da zai maka. Isa duk mai hankali wanda ya san ya kamata, natsuwa ya kamata yi ya kama tafarkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko. Go ba haka ba, ai mu kaza, an ce kaza, ai an yi yake ta wannan, ai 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 kana nan kana yi, mala'ikan mutuwa zai tara lungun da za ka bi. Madadin ka bauta ma Allah, ka koma ka sa kanka a cikin rikicin da babu ruwanka. Mun gane? Ba ta shafe ka ba, ba ta shalle ka ba, kuma ba a yi da kai. Da ma za a yi da kai, kai ma ka kai a yi da kan ne. Kowa ya riƙa kallon kanshi. Jama'a mun fahimci wannan? Shi yasa ku yi a hankali. Wannan jan kunni ga ustazai masu karambanin magana a madadin Allah da manzon shi. Ɗaliban ilimi da suke sha'awan wannan tafarki ta annabi, ku shiga tetayinku. Don idan kai rashin sa'a ka fada hannun 'yan bumburutun addini, to za ka sha mamaki a lokacin da aka daidaita ƙasa a kanka, lokacin da kake cikin kabarinka kaga irin abubuwan da za su biyo baya. Fala talumanna illa nafsak, kar ka zargi kowa, Allah ka zargi kanka. Kai ba harkan addini ba, kaga harkar rayuwa ta yau da kullum, wallahi in ka sake ka sa san rai a cikinta sai ka sha mamakin rayuwar nan. Ita rayuwar nan gaba ɗaya cikin tsari take gudana, kuma rayuwa ce da ba ta buƙatan gaugawa. Duk mai sauri a cikinta ko wallahi sai ya shallake rabon shi. Ina gaya maka, kana kallon rabonka sai ka ƙetare shi bisannu. Shi sa ku yi a hankali, kada wani ya yaudari kawai ya ji an ce babul balagi an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'alimus sunan, sai ce ta kaji ana yi da mu. Ba mamaki kai aka ce a isar ma, kuma kai aka ce a koya ma sunnar. An gano wannan? Da annabi ya ce balligo anni walau aya, kana tsammanin da kai yake yi? Mun gane? Shi ne abin da masu iya magana ke cewa kare da gudun layya. Ko ya gana kamo dabbobi ana faretinsu, ana yanka su, ana neman yardan Allah, sai ya tsere. Bayan kwana biyu aka waiga aka karen gidan nan, aka ce ai ya gudu ne don ya ga ana yanka raguna. Aka ce ka ji kan ban makai, ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, ka ce Allah ne ya kawo mu. Dama haka Allah yake kawo, dama haka yake kawo. Yasa wannan ba da kowa ake yi ba. Ina fatan mun gano wannan, ba da kowa ake yi ba.
Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Hadisin farko a cikin wannan babi, al-Imam Darimi ya ce akhbarana Abul Mughira qala haddathana al-Auza'i an Hassana an Abi Kabsha qala sami'tu Abdullah ibn Amr qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu ballighu anni walau aya وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Wannan hadisi al-Imam Darimi ya same shi daga malamin shi Abul Mughira Abdul Quddus bin al-Hajjaj. Mala ya yi bayani dangane da wannan malami a baya, Abdulkudus ɗan Hajjaj Abul Mughira. Malamin shi da ya karantar da shi wannan hadisi shine al-Imam al-Auza'i Abdurrahman bin Amrin. Shi kuma daga malamin shi Hassan ibn Atiyya, daga nashi malamin Abu Kabsha as-Silwali la yusamma. Taqaddamu jami'an wal isnadu ala shart al-Bukhari. Wannan isnadi a bisa sharɗin al-Imam al-Bukhari yake, wa huwa indahu kama sayati. وروى الإمام أحمد في المسند عن أبي المغيرة أيضا، وفيه أقبل أبو كبشة السلوالي ونحن في المسجد. يتشي أبو كبشة السلولي، ba asalwani da nake ci, as-saluli, sanda zai karantar da su hadisin ya taho ne lokacin suna masallaci. Faƙama ilaihi Makhulin, sal Imam Makhul ya tunkare shi, wabna Abi Zakariya wa Abu Hurriya, faƙala fa zakarahu. Kun gani? Sanda ya zo ba wannan babban malami ne, sai waɗannan malamai sai suka tarbo shi, shine sai karantar da su wannan hadisin. Abdullahi ɗan Amru ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, ce na ji annabi yana cewa balligu anni walau ayatan, ku isar da saƙo a madadina ko da ko aya ɗaya ne. Mun gane? Kenan saƙon da za ka isar sai ya zama baka fahimce shi ba, kar ka saki, don ƙarshen hadisin da sarƙan shi a hannu, baka gane fassaran shi ba, ka ɗage kakka yi. Baka gane ma'anan shi ba, kul ka iya bakinka. Mun gane wannan? Kai ba harkan da in ka faɗi ba ne a matsayinka za a yadda amince, kakka kuskura. Mun gane wannan? Misali, idan ka miƙe cikin al'umma kai magana, madadin al'umman nan su shiryu sai wasu su ɓata, kakka kuskura. Madadin al'umman nan da annabi ya ce su haɗe waje ɗaya, magananka zai raba su, kakka kuskura. Nan kai wasa za ka zama ɗan wuta. Kar ka saki, ba da kai annabi yake yi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ya ce balligu anni, ku yi sadda saƙo a madadina, walau ayatan, wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj, kuma ku ba da labarin abin da kuka sani na tarihin Banu Isra'il, na abubuwan da suka yi tare da annabawansu, don ya zan abin ɗaukan izina ga 'yan baya. Wannan babu laifi cikin shi. Oman ka zaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya kuskura ya man ƙarya da gangar, fal ya tabawwa maq'adahu minan nar, ya tattali kujeran shi a wuta. Mun gane ma'anan wannan?
Duk wanda ya ma annabi ƙarya, to wannan ɗan wuta ne. Wannan yana nuna mana jama'a, duk wani shahararre sai an mai me? Sai an mai ƙarya. Mun gano wannan? Duk wanda ya shahara a cikin al'umman shi, Allah ya sai an mai ƙarya, sai dai ya haƙura. Kun gano wannan? Amma ƙarya cin da ta kai ga mutum zai iya kallon tsaban idan annabi ya ma annabi ƙarya, to Allah ya kyauta. Amma yi ma annabi ƙarya ba wai yi ma kamar yi ma wani tukare ƙarya ba ne. Ba kai sake ma annabi ƙarya ya zama kaci bulus ba, ba wannan. Wallahi kana tofa ta kai ɗan wuta ne. Shi yasa kamar yadda mutane za ka ji mutane, ai annabi ya ce kai hankali. Malami ya ga magana bai gane bai ƙoƙarin ko da tsiya ko da arziki sai ya nemo mata gindin zama. Allah kai hankali. Baka sani ba, eh, tsaya, baka sani ba. An gane? Amma baka sani baka kama kokowa, ai kai ka sani, kai ka iya. Wallahi za ka iya a madadin aljannanka. Kuma waɗannan mutanen ku da yake son kai ƙarya don su yadda da kai, ko kana ɓata ma kanka lokaci ne. Ai cin da ba ka da sinadarin ƙera zuciya ko kama kara. Duk yadda kai da ɗan adam, akwai sanda kana nan abin da ka ɗora shi a kai, ko ya gane ko a gane da shi ko ya canza ra'ayi. Inda ɗan adam ne, kai hankali da shi. Yasa suka ce mai wuyan gane hali. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Shi yasa ƙarya jama'a ba ta da daɗi. An gane? Ko yanzu kana zaune ne kawai wani ya je ba da labarin ƙarya a kanka, za ka ji daɗi? Balantana ƙarya ga annabi, ƙarya ce wacce take lalata addini da gurɓata shi. Kuma duk wanda za ka ga ya zo yana yin ƙarya da sunan addini, jama'a, za ga duniya yake nema da addinin. Ba abin da yake nema in ba duniya ba. Kuma wallahi ba za ta samu ba. Gara ka faɗi gaskiya, wallahi ka zauna lafiya. An gane wannan? Jama'a, kafin wuce wannan wajen, zan so maku tambihi guda ɗaya isa ku na ku fahimce mu. Jama'a, ya kamata ku gane mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba mu zo mun fara harka don mai siyasa ba, kuma har abada ba za mu yi ta ba. Sai dai wannan bai kora cewa ba za mu mara ma wasu 'yan takara da muka yadda mutanen kirki ne baya ba, ko wanda suka yi ma al'umma aikace-aikace da muke son aikin ya ci gaba. Wannan ba zai hana ko mu mara masu baya ba. Amma mu shiga siyasa da harka da tsari na 'yan siyasa, jama'a, wannan ba ma cikin shi, don addini muke yi. Shi sa duk wani ɗan siyasan da zai ƙoƙarin haɗa harkan shi da mu, wallahi shiga tetayin shi, don wallahi zai saka tafiyan siyasan shi cikin garari. Mun gano wannan? Don duk wanda ya sake ya shiga mahallinmu, sai mun ba shi mamaki. Jama'a, mun gane harkan da muke ba harka ne na siyasa ba. Jama'a, na yi mamakin mutanen ƙasan nan, kuma ina kan mamakinsu, kuma zan ci gaba da yin mamakinsu, ba don komi ba sai don ɗan Najeriya bai da gaskiya, ɗan Najeriya bai da tausayi, ɗan Najeriya mugu ne, azzalimi ne. Ba wanda ya dace da ɗan Najeriya sai irin shi: mugu, azzalimi, maƙaryaci, macuci, ɗan damfara, maci amana. Amma wallahi mutanen kirki masu amana ba su kama da mu ba. Na yi mamaki jama'a, ni ne na jefa na zo da fom ɗin da za a ba mata wanda za a ba su tallafi. Wai me yasa gwamnatin nan ta ƙirƙiro wannan tallafin? Ba fa kyauta za a ba matan nan kuɗi ba, za a ba su bashi ne. Bashin da za a ba su, me yasa aka ce za a ba da bashin nan? Kun sa a zamanin Jonathan An yi bincike, an ce ba inda ya kai yankin arewa talauci. Kun tuna? Talakawa a nan suke. Wannan yasa sai aka bullo da program a ƙarƙashin wannan gwamnatin cewa waɗanda suke cikin talaucin nan, to a tallafa masu da rancen kuɗi wanda za su yi sana'o'i a cikin gida. Kun gane? A cikin gidajensu, ba sai sun fita ba, don a rage talaucin nan. To sai muka yi hikima biyu. Matakin farko, cin da an ce mata za a fara da su, to kafin a zo na maza, mai maza matan nan zama sun dafi wani abu a hannunsu. Saboda sanda suka fara, kafin mai gida ya fara sha'awan abin hannunsu, shi ma an ba shi nashi. To sai na fahimci hikiman da ake da shi na wannan harkan ma gaba ɗaya sun ɓata ta. An ce su zauna a gida, amma yanzu sai ga matan nan suna bibiyan inda maza suke, wai sun je suna neman kaza. Me ya kai ku? Ashe dama an ba ku kuɗin ba zaman aure za ku yi ba. Mun gane wannan? Ɗaya kenan. Me alaƙanka kai mai gida ka bar matanka tana bin wasu wai za su yi mata rijista? Sannan na biyu, wannan kuɗin da aka ce za a ba da, sai an yi wata 3 baki fara biyan ko kobo kina sana'anki. A wata na huɗu ne duk wata za a ba da 5,000, kuma babu ruwa a ciki, kuma ba kuɗin kowa ba ne, kuɗin gwamnati ne. Aka ce gashi a taimaka wa matan nan. Ba wanda ya ce a ansa naira 1 a hannun matan nan na siyan fom. Fom ɗin nan da aka raba, ni na raba shi duka a ko'ina gan shi a ƙasan nan, kuma kyauta ne. Kenan duk wacce ko duk wanda ya buga fom cewa ana saida 200 ko 500, ɓarawo ne ko ɓarauniya ce. A je ta dawo ma mutane da kuɗinsu, ta ci haram, macuciya ce, yadda fara kowace ce. Ni ne mai shago nike faɗi da kaina, ɓarauniya ce. A je ta dawo da kuɗin mutane, kuma ta yi hankali, jami'an tsaro sai sun kama ta. Na biyu, duk wanda ya ce a tara naira dubu dubu na wani kuɗi ko meye, a Tudun Jukun 3,000 3,000 ma suke karɓa, saboda su ɓarayi ne. Duk wanda aka ansa kuɗin shi, je ansa kuɗin shi. Ba wanda muka ce a tara kuɗin ƙungiya ko kuɗin wani abu, kowa ya karɓa, a ji ansa kuɗinku. Ban naɗa kowa wakili na ba, har cikin ɗalibai na ban da wakili. Duk wanda ya ce na wakilta shi, ƙarya ya yi. Duk mai neman fam ya zo in ba shi fam kyauta, ya je ya ciki ya dawo da shi. Ba inda na ce a tara kuɗi a kafa ƙungiya, ban faɗi wannan ba, ƙarya aka yi man. Kuma duk wanda ya faɗi wannan, Allah ya tsine mai albarka. Ban faɗi wannan ba kuma ban yi ba. Ban ce a yi mitin na ƙungiya ba, ban ce ba. Kuma ban ce a ware ma ƙungiya kuɗin da za a riƙa bata ba, duk an gaya man wannan. Sannan waɗanda suka riga ansan kuɗin mutane, wai kuɗin fasfot na hoto 300 ne ko 400, a wani unguwa 500, ko wanda suka ansa ɗari ɗari, su ma waɗannan ɓarayi ne. A ji a ansa kuɗin kowa ya shi kuɗin shi. Wannan gwamnatin, gwamnatin yaƙi da cin hanci da rashawa ce. Duk maganan da aka faɗa an man ƙarya, kuma Allah ya isa. Mun gane wannan? Ba wanda na ce ansa kuɗin wani, cewa ne duk wanda yake da wani abin da ya rufe mai ya zo ya saman kai tsaye. Ɗalibai na ma ban sa su a ciki ba. Mun gano wannan? Ni kaɗai nike yi. Saboda haka duk wanda ya ji wannan bayanin ya gaya ma wanda bai ji ba. Kuma maganan wai za a ba mata kuɗi, wannan sai an ba su. Duk da 'yan siyasa sun shiga cikin abin don suna jin haushi, kuma wasu waɗanda suke ustazai ne abin ya ba su haushi sun shiga. Kana zaune za ka ga dubu ɗari ɗari yana shiga gidaje, sai dai ka mutu da haushinka. Sannan duk wanda na ji labari sun ansa kuɗin dubu na mutane, kuna kawo ƙungiyanku zan daƙile ta. Ya gado ku san wannan, kuma ina da labari, zan gane kuma daga yaushe kuka yi registration, ku ne ɓarayin. Mun gane wannan? Wasu suna da tsohuwan ƙungiyarsa sun yi rijista tintini, madadin duk wacce ta zo a kalli halin da ake ciki na babu, kawai a sa ta a wace ta kawo naira 1,000 na ƙungiya.
Ku ɓarayi ne, ku je ki ansa kuɗinki, ki zo ki gaya man, ni zan sa ki. Ki je ki ansa kuɗinki. Mun gano wannan da kyau ku? Waye ce ku ansa kuɗin mutane? Waye ce? A ina aka ce ku ansa kuɗin mutane? Ka ga rashin tausayi na talaka ku? Yasa 'yan banza Jonathan ya dace da ku, ba Buhari ba. Wallahi malam, Jonathan ya dace da ku. 'Yar dama 'yar kaɗan kun koma kuna cutan mutane, kuna zaluntar su, madadin ku tausaya ma halin da mutane suke ciki. Ku ne kuka je kuka yi gwagwarmaya aka samu wannan abin. Kun san yadda aka yi a nan cikin garin Zaria fa? Fom ɗin nan da muka kawo na N-Power, wai hasa da shi ake yi. Nan na kawo fom ga su nan, wasu tsofaffi shekara 100, 110, duk an masu hoto an sa su, su ma sun yi HND. Wallahi ba da fom ɗin suna nan. Ci kaga cuta ku ɗan Najeriya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Mala Albani ya ce sai an ba Buhari uzuri. 'Yan ƙasan ko na rasa ta yadda za a fara gyaran su. Don Allah ji ɗan abin da aka zo da shi a taimaki talaka ya ɗan samu abin juyawa, jiyan da suka juya abin su kuma. Wai za ce mai shago ya ce, ni ku daina tunani da kaina na kama. Mata ne guda biyu jiya suka zo gidana fa, daga wani unguwa can, sun yi busu-busu yadda ka san sun fito da haƙin dankali. Wasu 20 ne aka ce su zo su kawo man naira dubu dubu. Na ce kai, ko baka san mai shago ba, ka san ya fi ƙarfin naira 1,000 ka. Mun gano wannan. Ko labari kake ji ko suna kake ji a gari, ka je ka tambayi 'yan wawa, sun san waye. Mun gano wannan, su za su gaya maka waye. An gano wannan naira 1,000. Astagfirullah, ba dan dai kar Allah ya kama mu da alfahari ba da mun faɗi wani abu. Isa mu ba mu ce an sa kuɗin kowa ba, kuma kuɗi za mu ba waɗanda suka cancanta bi iznillah. Amma waɗanda muka san sun yi cuta, to su je su nema wajen 'yan siyasa. An gane? Ko kuma ku kira mutane ku maida masu da kuɗinsu. An gane? Ku maida ma mutane da kuɗinsu. Ba wanda na ce an sa kwaban shi. Shi yasa sauran maganan mu haɗu da kowa Alheri, don za mu hira da 'yan jaridan Alheri Rediyo na awa 1 akan wannan, sai ni bishi-bishi da wanda suke wannan zaluncin. Kuma kuɗi sai an bayar, ko kuna so ko ba kwa so, kuma ba shegen da ya isa ya hana, saboda kun yi sake. Yan wawa kuna can kuna wawa, ana kuna tafi, mun kwashe mun yi gaba. Mun gane wannan da kyau ko? Shirman banza, shirman wofi kawai. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Wannan shine ƙarya ne suka yi kawai, ni ban ce ba. Shi sa duk wanda ta aka sama da kuɗi da ya ce bring the money, baki kuɗin ki kawai ko kuma ki tada tsiya. Mutane ba san ni ba ne, sai an zo an fara za ku ga tsiyan ɗan cirani sai za shi gida. Za ku gani ai. Na ce a bari, na ce a bari, na ce a bari, wa ɗauka wasa nake yi. Wani kawai wasu da dama ya sun mai da harkan ta zama mai harkan business, yan 419 kawai. Fom kyauta ake bayarwa, ƙungiya kyauta ake shiga. Kuma ita ƙungiyar ba secret cult ba ne da za a ce an yi wata ƙungiya. A kawai ƙungiya na a ba da kuɗi ne, ana kuna san kuɗin ku duk watsi. Kun gane wannan? Duk kowa ya kama gaban shi, saboda kowa da garantan shi za a ba shi kuɗin shi kaɗai. Shi za ka ce kowa ya me ya ba da BVN da account number shi da waye, kowa individual za a yi magana da shi. Saboda kai aka ba kuɗi, kana cin masu kuɗi kai za su naɗe. Shi yasa wannan taron da mata suke zuwa su yi gida kaza, waye sa su? Ita kanta gwamnati da ta ba da wannan abin cewa ta yi ga fom ɗin da shugaban ƙungiya kaɗai ƙwaya ɗaya za ta ciki, da ita kawai za a yi magana. Kin yarda da waɗannan, kin san su? In dama kawai kina neman mutane ne ko za ki sha mamaki. Ki san gwamnatin wanda kike tare da shi.
Alƙalan da suke shari'a ma yanzu kama su ake yi. Ya gano ku san wannan. Tun da aka yi Najeriya ba taɓa haka ba. Ku san gwamnatin wa kuke ciki. Duk wanda yake zaune a karkace ko ya gyara zama. Duk wanda yake zaune a karkace ya gyara zama. Sannan duk wanda zai hudda da mu ko to ya hudda da mu yana kaffa kaffa. Ina gaya muku, ya hudda da mu yana kaffa kaffa, don ba mu da sabo. Mun gano wannan da kyau ko? Ina gaya muku, in ma kana ganin muna da sabo ko, ka gwada wata rana ka gani. Wanda za ka ce ya fi kowa kusa da mu ko, za ka ji wata rana mun tashe shi aiki. Ina gaya maka. Shi yasa wannan harkan kada wanda ya ƙara ansan silan wani. Wata sakariya daga ji ta tafi ƙauyensu, ta gama ba labari a ƙauyensu. In aka haɗa matan ƙauyen su duka ba wacce ta taɓa ganin 100,000 har a kuɗin adashi. A ɗauki 100,000 a babu ƙauya kuɗi ta dalilin ki za ta yi ta biya. Na ruwanki ana abu a kan 'yan birni. Ita wannan 5,000 5,000 za a riƙa ba su kyauta duk wata kawai. Don ka ce wannan ka ba ta 5,000, 50,000, 100,000, ya za ta biya? In aka sa in gyaɗa take yi, aka saro mata gyaɗa na naira 100,000, sai hawan jini ya kashe ta. Ta gan shi shirin. Kai, Allah ka kawo arziki. In Allah ya kai mu yadda muke so ko, na fahimci yadda zan ma 'yan Najeriya. Wallahi da ni ne Dangote ko da sun sha mamaki. Wallahi, wallahi, wallahi kuɗi zan riƙa raba masu. Ba, to me zan yi da su? In zan zo ina raba masu kuɗi zan yi talauci ne? Na rantse da Allah ba zan yi ba. Ni na gaya ma matan nan, zan gaya muku sana'an da za ku yi. Kuna ɗaki ba ce kun fito ba. Suna ta zumuɗin banza, zumuɗin wofi. Ni da na kawo abin ban yi zumuɗin komi ba. Saboda shirme. Kuma 'yan siyasa sun shiga cikin harkan da wasu jabin malamai. Su haushinsu wai za mu samu wani credit ne. Ni na rana da wani credit akan wannan abu. Aiki na shine neman muku tallafi. What do you mean da tallafi? Ni aiki na kawai balligo an rasulullah ne wa ta'alimi sunan. Wannan shine aiki mu. Wannan wani riban kafa ne. Mun ga annabi yana irin wannan. Lokacin da annabi ya je kogon Hira, ya ga mala'ika, ya dawo wajen Khadija. Daga cikin abin da ta faɗi na ɗabi'un annabi, ta ce wa taksibul ma'aduma, abin da ya zama babu shi ya ma al'umma wahala, kana bin shi inda yake ka nemo ka kawo masu. Wannan shi za mu kai yana daga cikin aikin manzan Allah. Abin da ya zama mutane da wahala, ka je ka nemo ka kawo masu. Wannan ya sa muka yi wannan. Kuma wallahi don kun ɓata mana rai kuma ba zai sa mu fasa ba. Amma mun kuma san yadda za mu yi tsiyan ɗan cira ne sai za shi gida. In ya zuba maka wata tsiya za ka sha mamaki. Amma na hana wannan. Duk wacce tana da labarin a Tudun Jukun ne, Tukur-Tukur ne, Tudun Wada, Gyalle su, Banzazzau, cikin Zaria, an ansa kuɗinsu, je su ansa kuɗinsu. Kowaye ai an yi rijista da shi, ba mu kuɗinmu. Gobe na hana ku abu, ku je ku yi. Kuma duk wanda bai san ni ba, kila wannan karan ne ko ka fara karo da ni, za ku ga yadda nake. Ɗalibai na ma na jiki na, ku tambaye su yadda suke karewa da ni. Yauwa, ya kamata ku san wannan. Ni duk wata harka na munamuna ba na cikinta. Duk wata harka ta munamuna ni ba na cikinta. Duk abin da zan buɗe maka shi a fili gashi, in ka ƙi yadda ne ko, sai in kife ka kawai. Sai in ci gaba da abu, don na fahimci ko ba ka za a yi. Kaga inda aka samu matsala kenan, ko ba ka za a yi. Allah ya taimake mu. A ci gaba da karatu ko? Yawwa. Amma kar a manta, ku je ku ansa kuɗinku. Mun gane? In kuma kun ji ansan kuɗinku ba ba ku ba, ku ce Allah ya isa. Sannan ku zo ku gaya man, ni zan sa jami'an tsaro su ansan muku.
Za ku sani wallahi duk wacce ko duk wanda ya ansa kuɗin wani sai na haɗa su da SS. Za ku gani. An ce kara karɓa. Na siyarwa ne? Na siyarwa ne? Su shugabannin kun san abin da za a yi masu daban? Kun san abin da za a yi masu? Da shugaba da mataimakiya da sakatariya da PRO, waɗannan guda huɗu, kun san abin da za a yi masu? Su abin da aka yi masauran shi za a yi masu? Ko don mun ƙi faɗa? Ko duk wanda za a ce to sai kin ba da ₦1,000 na ƙungiya. Ji salon sata. Su kuma gwamnatin nawa kuka kai masu? Kuma na hana wannan abin. Ran nan na yi tafiya na ce Malam Abdurrahman ya gaya muku, ya faɗa. Na zo nan na faɗa. Har sai da kuka sa na sa'ansa kowa duniya ta ji ku. Ba ruwana da wani wai ai mun je mun yi rijista ne, waye saka? Cewa ne duk wanda suke group su samun haka na ci. Ni ban ce samu kowa ba. Kuma ban da wakili. Ya kamata ku san wannan. Duk wanda ya ce wakili mai shago ne, kowa ya sunan shi makaryaci, Dajjal ne mina dajajila. Ban naɗa kowa ba, kuma ban aiki kowa ba, kuma ba zan naɗa kowa ba, kuma ba zan aiki kowa ba. Kuma ustazai da suke son san source, aiki ya ganku, aiki ya ganku. Dama tuntuni ku yara na ne. Mun gano wannan da kyau ko? Yara na ne. Madadin ina mamakin mutum da ya riga ka wuri, wai ka zo ka ce wai za ka cin mashi. Hawa bala, na zama shashasha kenan. Yana tafiya da sunanmu, ni zan tafiya da sunanka shashasha. In an zo neman ka, kai yanzu ba sai an yi kwatance ake gane ka ba. Mun gane sai da kwatance. Amma yanzu akwai inda za ka je a ƙasar nan ka ce mai shago ba ce na Albani ba. Wa hasuduhu. Yanzu ne za a zo jena sai da kwatance. Sarkin da sunan shi yake tafiya duk inda za shi. In sa sunan wani, wato in abin ya fito aka tashi nema, wato a neme ka ko? Wala. Ai da wayo na, ai da hankali na. An gane daga wanda na girma daga shekara 10 sai wanda na girma da shekara kaza. Ya san me nake yi. Allah ya taimake mu. Ana so a san yadda abin ya fito, ni za a tambaya. Zan gaya maka. Ni ba na tsoron wai ka tambaye ni abin gaya maka, don na san ba abin da za ka iya yi. Na riga na shiga gabanka. Me yasa ga wannan shekaran da ya wuce, ai duk 'yan siyasa sun zo waje na, wani zan tara mutane ce na gama da wannan nau'in siyasan. Na kyala banjo da kukuma wargin yara ne. Wallahi ni tara maka jama'a, ni na ci wannan kasuwar siyasan na wuce, sai dai wata. Na bar su ne su samu 'yan kuɗinsu, su shakwara, su jamfa. In abin ya tabbata su yi auren zamani. Ka fahimci wannan da kyau ku? Na cin abinci ne na bari. Ni ba ɗan siyasar da ya isa ƙara tara mishi ko da yaran gidana. Babu shi. Na wuce wannan siyasan, yanzu wata ce. Shi yasa ku zo wajen malamin ta karanta muku. Yanzu abin da muka zubar shi za a kwaikwaya a yi. Yasa wannan ba ta ci yanzu. Wata samfarin kuma abin da zan yi a 2019 na riga na gama yanzu. Wallahi na gama. Sai dai wani abin, sai dai ka ci siɗi in ma mun bar maka siɗin. Don yanzu na koma ina bi duk inda ya saura ina saɗa abuna. Kafin lokacin kuma zan ce kwanukan ma a wanke su. Na sa abin da nake ba. Ni fa product na Albani ne. Ina dokawa nesa da rami. Shi yasa yan wawa suka ce ba ku san shi ba ne. Shi yasa ina ba su credit a nan. Ina girmama su da hangen nesan sa iyakan nan da suka ce mai shago ba ku san shi ba.
Kuma gaskiya ne, wannan maganan gaskiya ne. Ba ku san ni ba. Su ma da suke cewa ba ku san shi ba, kuma ba ku san ni ba. Har yau ba ku san ni ba. Kuna kallo na a kusa da ku ne. Ku san ne maka nisa ba. Kamar yadda yaro yake kallon wata ne, ina ganin ta ba ta da nisa. Hawa malam, ta yi maka nisa wallahi. Mun gode Allah. To jama'a, ƙarya ba kyau. Kun sa abin da ya sa ne wannan ɓaran-ɓaraman dan wannan nan a gida ce kai yau mana ɓaran-ɓarama mun fara jan kaya. Ƙaryen da kuka yi ne kuka sa sunana. Da kun je ne kun ce ku zo jama'a, mu ɓarayi ne, yan 419 macuta, za mu cuce ku dubu dubu ko 3,000 ko 200 ko 300. Mu ɓarayi ne. Kun gan mu ne? Eh, kun taɓa ganin ɓarawo? Ke kin taɓa ganin ɓarauniya? To mu ne. Kun gano wannan? To da haka kuka yi da ba ruwana. Amma cin da kuka sa sunana kun shiga uku. Shi yasa za ku ji mu za mu hau Alheri Rediyo, za mu yi waɗannan maganganun don gidan kowa ma ya kai. Shi kenan. Malam zai tona mana asiri, kuka tona ma kanku. Malam zai ɓata mana suna, kuka ɓata ma kanku. Yasa wanda suka san sun yi, su san hanyar gyara. Abin da na ce kawai, kowa ta buɗe account ɗinta, ta san BVN ɗinta. Wannan ya fi komi mahimmanci. Ko ba ki da ƙungiya, na san inda zan kara ki. Na ce a gaya man, ko ba ka na ce ba? Kawai sai aka samu 'yan bumburutu, 'yan kwanta-kwanta, matan nan da ya kamata a taimake su suka riƙa zuwa suna anshe masu kuɗi. Ɓarayin banza, ɓarayin wofi. Kuma ka ce wai ni in yi shiru. Kuma wai har sun fara murna, alhamdulillahi, shi kenan ya ce ya fasa. To na fasa fasawa, tunda na gane za ku ji daɗi. Amma tsayen ɗan cirani sai za shi gida. Allah ya sa mu dace. Ƙauluhu walau ayatan ya'ani wahida. Bayani ya isa? Ya kai? Ko a ƙara? To shikenan. Wahidatan mubalagatan fil qilla, wannan kaiwa matuƙa ne wajen bayyana ƙarancin abin da ka sani. Wa shaddan lil fahmi li yubadira wa yusari'a kulla man sami'a shay'an min annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila tablighihi. Wannan kuma zaburarwa ne dan ai gaugawa ga duk wanda ya ji wani abu daga annabi ya ƙoƙarin isarwa, wa ada'i ma waqa'a lahu, da isar da abin da ya zo daga annabi, lita ummul fa'ida, saboda fa'idan ta game, wa taksuru listifada, sannan fa'idantuwan kuma ta yawa, kowa ya fa'idantu. To jama'a, kun ji abin da muke so, alherin da gwamnatin nan ta zo da shi kowa ya samu. Yanzu ba an ba da fili a nan jihar Kaduna na noma alkama ba? Eh, tsakanin da Allah, mutum nawa suka samu a masallacin nan? Duk wanda ya samu ya daga hannu. A gaba ko ɗaya, duk yawan mu. Za a baka hekta ɗaya. Jama'a, hekta ɗaya wani da yawa take da shi? Eh, hekta ɗaya wuce filin ƙwallo? Filin ƙwallo ɗaya kamar na polin nan. Za a baka kuɗi, za a baka injin ban ruwa, za a baka kaza, za a baka taki, za a baka iri. Me za ka yi to a duniya? Kuma gonan nan ba baka za a yi. Da wannan zaman da mutane suke bayan la'asar su ta surutu suna kumfan baki, ko da zuwa suke aka nema aka ba su. Wannan na Kadunan tukuna, in la'asar ya yi ka tafi gonanka, awa 1.5 ya yawa, ka ɗan yi aikace-aikacen ka kafin magariba ka dawo gida. Wallahi ya fi maka zaman dandalin nan da ake yi. Kuma ita alkama gaba ɗayanta wata 2 da wani abu take fa. Ita dama sanyi sanyin nan take so. Ta yi ta gama kayanki abinka wata 2 da wani abu. Idan da za ka yi makanka albashi a talauce ka ce 50,000 50 duk wata, za ka samu, in kai girbi sai ka samu sama da 100,000 ba naka. Zaman da kake kana hiran banza nawa ka samu?
Wani fa tun safe yake hiran har yamma, kuma ya ce wai bai da ko kwabo, ya ganka ka wuce kai matakalminka polish, yana zagin ubanka. Jama'a, mun gane wannan? Na kasa gane wannan ɗabi'a na mutanenmu. Wani yaro ne fa ɗan ƙarami na gan shi, ya ce ai ya gama shuka alkamashi, duk mata fito. Ya ce shi ya je ya samu har an raba masu iri da taki da waye, amma ba su janareto, an yi waye, an yi waye, yanzu an sa account ɗinsu za a turo masa abin. Sai ya ban labari, ya ce matsalan ma abin da ya faru ba a ba da wasu abubuwan ba da kuɗin waɗanda aka fara ba su injin ban ruwan na farko sun siyar. Eh, wallahi malam, wai sun siyar. Na ce kai, ɗan Najeriya matsiyaci ne. Ɗan Najeriya wai wallahi sun siyar.
Wannan ko nan kofan doka ka je yanzu.
Eh.
Akwai inda suke raba irin wannan abin siyan takin nan da ake na ta waya.
Eh.
To wallahi a jiya da na je, akwai 'yan bumburutu suna kusa da wajen.
Eh. Eh.
In aka baki telan, sai su baki riban 3,000.
Eh.
Dama buhu huɗu za a baka taki.
Eh.
Za a baka maganin feshi a da kenan.
Eh.
Sun daina ba da maganin feshin da goran feshin. So da akwai abokaina da dama da aka ba.
Eh.
Da kuma iri. To yanzu sun daina ba da goran feshin. Amma yanzu 'yan bumburutun aka baki telan, ka biya a banki ka dawo da receipt a ce ma ga inda za ka anshi taki.
Eh.
Suna nan 3,000 ko riban 3,000 ko ake ba su.
Yawa, kun ji ko?
Shi telan.
Kun ji?
Bumburutu mu na fiye yawanci na ga kusan yara kusan shida a nan wajen. Suna zaune, in an so ko namiji ko mace.
Eh.
Za ki ba su telan, su kuma su baki riban 3,000 a kai. Sansa su su je su bi sawun abin.
To yanzu kaga wani abun mamaki ma da ya ƙara shiga na sabo protocol. Yanzu kenan duk waɗannan abubuwan ma aka zo aka yi shi ji takin ma da ake ba da da maganin ƙwari da waye-waye, akwai wanda su kuma sun yi a kasa a tsare. Ana an so telan za su ansa su ba da nawa? 3,000. Yanzu 3,000, riban 3,000, amfanin me maka tsakaninmu da Allah jama'a? Yanzu tsoron da nake ji ma sakamakon maganan da Malam ya gaya mana yanzu shine kada mu je sai ma an ba mace kuɗi wani ya zo ya mata wayo ya anshe kuɗin. A dama sai da mazan su mana, ni mahaukaci ne, na san me nake yi, shi za a ba kuɗin ai. Shi kuma wani matsayacin inda zai cafka zai je ya ga wata bazawara. Kai, aikin aiki ne. Kai. Sai ce raya suna ba kyau ne, ba ta irin wannan aikin ba ya musta matsiyaci. Gane wannan abin jama'a da ciwo, amma dai ba za a bar aikin alheri ba don wannan. Ai ba za a bar aikin alheri ba sai an ba su. In ke sakariya ce sai ki je ki bari wani an maki, kai kuma in kai sakare ne sai ka sa ido game da abinta. Na gwamnatin tarayya da za a zo za a yi, duk wanda zai harkar noman nan da za a yi miliyan 1 za a bashi. Kana da nata times 10 ga duk wanda ya sa a ran shi zai kiyaye amanan nan, Allah zai tsare mashi. Wanda kuma Allah ya nufa zai je gidan yari, zai je wannan haukan banzan. Mu ina ruwan mu, mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. An gane? Sa ku shiga tetayinku. Ka ji fa taki yake ba da gwamnati don ya gara gwamnati ke san wannan abu. Suna nan sun yi a kasa a tsare, sai su anshe telan su ba da riban 3,000. Tsakanin da Allah, wanda aka ba shi je noma, an ba shi riban 3,000, ya saki wannan telan da aka ba shi na takin da gwamnati ke rabawa, ya taimaki ƙasan nan ne ko ya karya ƙasan nan ne?
Ba masu noman ake ba.
Kowaye, me yasa masu noman ba je sun nema ba?
Ana zuwa mutanen suke.
A malam, kakkai wannan, dan na san halin ku malam.
Ni na je.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Allah wallahi na je.
Yanda matsalan nan yake shine gwamnati ba ta ba individual abu. Komin gatanka ba ta baka. Malam saurara, gwamnati tana ba ƙungiya ne abu, ƙungiyar da ta yi rijista. Mun gano wannan? Idan kun yi rijista ya zama shugabanku da wanda yake fafutuka ba sakare ba ne, za a yi mi Zai bi kuma za a bayar. Mun gane har gobe har jibi.
Mu mun an so jiya.
Malam, ka bar su. Ka sa abin da ke damun su ne, sun kwanta ne kawai suna hira bayan la'asar. Tsammanin su shine wai kawai za a je a neme su a ba su abu. Ko ka je kai ɗaya kana cewa a baka abu, ba za su baka ba. Ka gane wannan? Ita gwamnati tun da ake gwamnati, tun da duniya take, su wa'an wa aminin wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ne. In kun zo a haɗe si me su ba ku. Shi yasa idan ƙungiya ta cuci gwamnati ta fi tsira ma fa saboda individual cuce ta. Ya gada kusan wannan. Mafi ya sunan ƙungiyanku? Kaga bai fa sani ba, yi shiru kawai.
Ni ma an ba da takin fa ya kai su uku a ƙungiyar ka sani.
A'a.
Kuma ko jiya ko ranar Alhadin nan mun je.
Malam, saurara, ba ku da ƙungiya.
Muna da shi.
Up. To ku je ku tambaye shugabannin ƙungiyanku, kila sun cire ka, sun yi replacing ɗinka da wani. Shi yasa ka je kana tashin me. Saurara malam, kuna gaddama ne sai an ba abu ku zo ku shiru. Yanzu ga wannan ɗan maguma ne ya je ya anso, kana maguma me kai ka Tudun Jukun waye waye waye. Ku nan ba za ku iya haɗa ƙungiya na unguwanku ku je ku yi abunku ba? Don me?
Follow up ɗin yana da wuya ne, ba kowa yake iya
Malam, ka ji sa na faɗi magana na ce ba sa bi. Shi na ce in shugaban ya zama mai karsa shi ne bai zama taɓu shari ba. Shi na sai ku zo ku yi ta zargin gwamnati kuma ba gwamnatin ba ne. Kuna da yara a unguwan nan waɗanda za ku iya haɗa ƙungiyar nan da su su yi waɗannan abubuwan, ku tirsasa su su bi maku. Kuna kwance, duk ba za ku yi ba. Duk ba za ku yi ba. Kuna nan kuna ta bibiya. Kai yanzu misali an kusan hura maka tashi, ka zo kana bin wai a baka taki, ya za su baka? Yanzu misali ga waɗannan matasan inda su kuka sa, duk inda ake bi za su yi me? Za su bi ko don su nemi albarka. Yanzu ne muku allura, kaji lokacin fa suna tsaye an ba su har sau uku, amma bana yana ta bi a bashi ba a bashi ba. Haka ne? Kana bi, kai ne shugaban ƙungiyar? Kai memba ne. Don me gwamnati za ta ba memba? Kun gane? Duk wani abubuwan ƙarya yake muku. Kamar yadda yake wa matan nan da za a ba su tallafi ƙarya. Duk abin da wani ke gaya muku in ba bakin mai shago kuka ji ba ko sunan shi ƙarya. Kowa ya gaya muku ba gemu yake da shi ba ko gashin bunsuru ne, ƙarya yake yi don uban shi. Mun gano wannan? An yi zagi ko? To astaghfirullah, ai abin ne da ciwo wallahi jama'a. Ai abin ne da ciwo. A ce matan nan da ya kamata a taimake su, wai kuma su ake ansan kuɗi a hannunsu. Ni abin da ya ɓata min rai kenan. Ita mace sai dai a bata, ba a karɓa a hannunta. Duk wanda zai karɓa ba a hannun mace bai ƙaunar Annabi Muhammadu. Dan Annabi ya ce wastausu bin nisa ya khaira. Mata a tausaya masu ne, yan a basu ne. Duk wanda zai ansa hannun mace macuci ne, maƙiyin Annabi Muhammadu ne. To wannan haushin muke ji, ba mu yadda an sa hannunsu ba sai dai a basu. Shi sa muka ce an so a basu. Ko muka ce sana'an da za su yi a gida mu za mu kawo muku ita. Sai ba mu ce ki ce zaki kaza, ina ruwanki da wannan? Kina jalin kuli kuli 7,000 za mu baki jalin kuli. Ba irin wannan ba ne, sana'a ne na gaske. Shi yasa wannan da yake kurin sun je suna noma ba a basu ba ko, zan sa shi a ƙungiyar manoma na gaske, zan ga kurun noman. Wallahi malam, zan ga kurun noman da yake yi. Duk abin da ake cewa za a ba da za a bayar. In ya kuskura aka bashi bai je yayi ba, ya ce man ya gaza ko, zan sa hau da shi kan mangwara ɗaure shi ya kwana 7. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.